Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na biyu wanda muke magana akan market structure. Kamar yadda na gaya mana cewa kamar darasin da ya gabata, wanda in baka kalle shi ba ka koma ka je ka kalli darasi na farko. Muna magana akan market structure, ma'ana yanayin tafiyar kasuwa ta forex. So wannan shine darasi na biyu, wanda idan baka kalle na farko ba ka koma ka kalle shi, saboda yanzu za mu yi magana ne akan ainihin ita wannan downtrend kenan, tunda mun yi magana akan uptrend a darasin da ya gabata, kuma za mu ba da misalai daga chart da wannan. So wannan shine, a yi sauraro a lafiya. So abin da na gaya mana shine, a bidiyon da ya gabata na ce mana idan muka samu high, muka samu low, muka samu higher high, muka samu higher low, so wannan ya zama uptrend kenan. So yanzu za mu yi magana akan downtrend. Downtrend shi kuma shi ma kusan tafiyar su ɗaya. Shi kuma duk lokacin da kasuwa take moving ƙasa, to ana selling ne. Lokacin da za ka yi selling a kasuwa, to dole ya kasance a kasuwa downtrend take. So don haka yanzu za mu yi bayani akan downtrend. Downtrend ma'ana kasuwa tana moving ƙasa kenan. An gane? So wannan shine abin da za mu fara. Ta yaya ake gane cewa kasuwa ta fara yin down? Shi kuma misali duk irin abu guda ɗaya ne. Abin da kawai zaka kula shine kasuwarka ta taho, misali in ta taho ta yi haka, ta yi maka haka, ta koma ta dawo, shi ma dai ka kula kamar N, inverted N za ka yi a gefe. Idan ka yi mata haka ta koma N, amma idan baka mata haka ba, sai ka sa layinka a nan. Misali sai ka sa layinka a nan, ka ce idan kasuwa ta wuce nan ta koma, to kawai na samu lower high. Ita kuma ana gane ta ne ta lower high, LH da LL, that is lower low. Ko kuma ka ce L yana farawa da L da high, that is low da high. To in ya baka lower high da lower low, wannan na saman shi ake kira lower high, na ƙasan nan shi ake kira lower low. So don haka kasuwa idan ta zo tana wannan tafiyar, misali ta zo tana wannan tafiyar, tana wannan tafiyar, tana wannan tafiyar, to kawai abin da zaka ce kasuwa tana down trend. Shi kuma ana zana layinsa ne a sama. Trend line, down trend, ana zana layinsa ne a sama. An gane? Shi kuma uptrend ana zana layinsa a ƙasa. To wannan shine abin da. So kaga kenan wannan lower high, lower high, lower, wannan lower low, lower low. To duk inda zan jawa layi yanzu, misali zan mai cycle da wannan kalar, wannan low ɗinka ne, wannan high. To wannan ya zama lower low, wannan ya zama lower high. An gane? Lower high, wannan lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Shi kuma na uptrend ne, kana da higher high, kana da higher low, higher high, higher low. An gane? So wannan shine lower high ɗinka, wannan lower low. So ana selling ne a duk lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa wannan layin. Idan ta zo ta taɓa a nan, za ka yi selling, ta taɓa a nan, za ka yi selling, ta taɓa a nan, za ka yi selling, ta taɓa a nan, za ka yi selling. Mun gane ai? So wannan shine abin da yake faruwa. So wannan shine downtrend kenan. Downtrend na kasuwa, kasuwa tana moving down. An gane? An gane. So example na farko da zan bamu shine, example, misali na farko da zan bamu akan wannan market din shine, mu ɗauka cewa kasuwa ta zo tana haka. Mun san cewa downtrend ko da yaushe, downtrend a ko da yaushe selling zami, selling zami a ko da yaushe. So don haka mun samu wannan, mun ce kasuwa ta taho daga sama, ta yi wannan, ta yi wannan, ta ƙara wannan, ta ƙara wannan. So kawai zan zo na ja layi na haka, sai na ce idan ta dawo ta taɓa layi na, sell, ba abin da zai hana ni na selling. Idan ta ɗan dawo na ci riba ta na rufe, zan ƙara bari. Idan ta ƙara komawa ta taɓa layi na, ba abin da zai sa na ƙara selling. An gane? Saboda gashi ƙasa muke tafiya, ƙasa muke tafiya. An gane ai? So wannan shine yanda ake gane ainihin downtrend na kasuwa. So downtrend na kasuwa, okay. Uptrend buying, gashi nan misali uptrend, uptrend market buy is equals to buy. Downtrend market is equals to me? Is equals to selling, sell. Mun gane?
So wannan shine, a riƙe wannan. Lokacin da kasuwa take moving up haka, ana buying ne. Lokacin da kasuwa take moving down haka, ana selling ne. Mun gane? So wannan shine abin da misali logic din behind wannan. So example zan fara, zan shiga example na farko akan downtrend. Example number one na downtrend shine na samu wannan. First, duk abin da zaka fara yi, komai da muka sani a kasuwar forex, komai da muka sani a kasuwar forex akwai dalilin yinsa. Komai da muka sani a kasuwar forex akwai dalilin yinsa. Downtrend muke, mun samu wannan, mun ƙara samun wannan. Zan zo na sa layi na anan. Idan kasuwa ta wuce wannan layin ɗin, to wannan ya zama high ɗina, wannan ya zama low, wannan ya zama lower high. To yanzu ina jira ta yi lower low. An gane? Idan ta yi lower low, ta zan yi selling a nan. Nan gurin shi nake bukata, shi nake jira. Zan zo na yi selling a nan, sai na jira ta ƙara zuwa. Idan ta yi lower low, okay, wannan ba, okay, lower high dai again. Wannan shine lower low, lower high. Zan selling a lower high, zan taking profit a kusa da lower low. Idan ta ƙara dawowa lower high, zan yi selling, na yi selling har a zo nan. Ba zan ƙara siya ba, zan cire take profit, zan ɗauki profit ɗina. Idan ta ƙara dawowa, ta ƙara zuwa lower high, zan ƙara selling, zan ƙara barin ta na taking profit ɗina. Ta ƙara dawowa lower high, zan ƙara selling. An gane? Ba zan daina selling ba har sai ta daina yin lower high, lower high, lower high. Mun gane ai? So wannan shine ainihin a darasin da misali muke yi na example na farko. Example na biyu kuma shine zan iya amfani da trend confirmation. Example number two, zan iya amfani da trend confirmation. Shi menene trend confirmation? Ina buƙatar two touch, touch guda biyu akan trend line. Ma'ana kasuwa ta dawo ta taɓa na farko, zan ce wannan. In ta dawo haka ta taɓa, zan ce wannan shine first touch ina, zan ce wannan shine first touch ina. Idan ta dawo ta ƙara taɓawa, zan ce wannan shine second touch ina. To kaga ina da touch ɗaya, ina da touch biyu. Ta ƙara wucewa, ta ƙara dawowa, to zan yi selling a nan, sell. Mun gane? Zan ta binta ta yi ta duk abin da ta ga dama har sai na ga alamar tana ƙoƙarin dawowa, sai na taking profit, na jira ta dawo. Idan bata fasa nan ba, zan jira na ci gaba da binta. Mun gane? Wannan shine a bayani insha Allah. A cikin group zan yi bayani dalla dalla. Sannan waɗanda suke cikin ainihin a mentorship group ɗina sun riga sun san yadda muke tsarin abin. Muna yin training ɗinmu ne physical, muna yin training kuma muna analysis tare, sannan muna saka ga inda za mu shiga kasuwa, ga inda za mu fita. Duk sun riga sun sani. So wannan kawai ina mana ne saboda mu gane, shi ma zai ba mu dama matukar ka mai da hankali. Shi ma wannan ina nuna mana abin da ba kowa ne zai nuna maka ba insha Allah. So amma dai waɗanda suke cikin special mentorship sun riga sun sani muna wannan tsarin dalla dalla, muna bin shi. An gane? So yanzu sai mu dawo mu ƙara cewa example na biyu mun gama da shi. Example na uku kuma, example na uku, example number 3. Bayan trend line ya riga ya yi nisa, shin zan iya shiga kasuwa? Eh, za ka iya shiga, amma kar ka holding market sosai. Idan kasuwa ta taho, misali ta taho daga nan, ta yi menene? High ɗina gashi nan, high. Ta zo ta yi menene? Lower high. Ta zo ta yi lower low. Wannan low ɗina, ga lower high, ta zo ta yi lower low. Misali ta zo ta yi, barin sa red line saboda down take. Ta zo ta yi lower high ɗina, gashi nan, wannan lower high. Sai ta ƙara zuwa, zan yi selling a nan, na ƙara dawowa lower low, ta yi selling, ta yi haka. To a ƙaddara cewa kasuwar ta yi haka a nan, na ganta misali, na zo na tarar da ita a nan. Shin na zo na tarar da kasuwa a nan gurin, ta zo ta taɓa nan, shin zan iya siyarwa? Eh, za ka iya siyarwa matuƙar ba ta yi breaking ba. Sai na yi selling a nan, sell, sell. Zan iya selling ɗina. So amma zan tsaya na dinga kallon wannan. Saboda me yasa zan yi selling? Saboda na san kasuwar za ta ci gaba da ƙasa. Dalili kuwa, wannan ya zama lower, wannan ya zama lower low, wannan lower low ne, wannan ma lower low, wannan ma lower low, wannan ma lower low. An gane? So don haka zan in ta dawo ta yi wannan, ta wuce wannan lower low, ta yi making wani lower low, to ina sa ran za ta yi making, za ta ƙara tafiya, za ta zo ta yi making lower high. So za ta ƙara zuwa ta ƙara wani making lower low ɗin.
Zan yi taking profit ɗina a nan gurin. Mun gane? So wannan shine a example na trend line guda uku, shi ma na down trend kenan. Down trend a forex market. A forex market, na gaya mana, kasuwar tana buƙatar nutsuwa, sannan tana buƙatar mai da hankali, ba wai haka kawai ake yin ta ba. So don haka yanzu zan je cikin chart na nuna mana misali na ainihin down trend shi ma domin mu ɗan gane. Ta yaya za mu gane downtrend? Kamar nan gurin, gashi nan yanda kuke gani, nan gurin downtrend ne. Gashi nan kasuwa tana ta yi low, sannan ta zo ta yi lower low, ga lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, gashi nan lower low, har bata daina ba har sai da ta yi breaking. So ta yaya ake zana shi? Kamar yadda na gaya mana, zaka zo ka ja layinka ta ƙasa ne kawai. Zaka zo ka ja layinka ta ƙasa. Mun gani? Mun gani? Zaka zo ka ja layinka ta ƙasa. Idan za ka yi entry guda biyu, za ka zo ka yi misali confirmation entry. Kun ga gashi nan muna da first touch, mun shiga a second touch. An gane? So wannan shine. Still bari mu ƙara nemo wani example ɗin. Ga wani example ɗin na downtrend, gashi nan, kun gan shi nan. Kun gan shi? Kun gani? Kun gani? Gashi nan, kun gani? Ga example na downtrend muka gani, za mu gani. Kun gan shi? Mun gan shi? So don haka kun ga kasuwa a nan gurin ta zo ta yi nan, ga low ɗinka, ga, okay, wannan shine low ɗinka, ga high. So wannan zai zama lower high ɗinka, wannan zai zama lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So kaga duk lokacin da ta taɓa layi na, zan siyar da kasuwa kenan, zan yi selling. Duk lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa nan, a zan yi selling kenan. Mun gane? So wannan shine. A duk lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa nan, zan zo na yi selling a nan, zan yi selling a nan, zan yi selling a nan, zan yi selling a nan. So kun ga kenan in na selling a nan, 1, na yi selling 1, na yi selling 2, na yi selling 3, na yi selling 4. So kun ga zan ta yi wannan, yana da matuƙar amfani. Bari mu ƙara nemo wani example na ainihin a down trend ɗin. Nan ma kun ga wani down trend ne, gashi nan. Wannan shi ma wani down trend ne, gashi nan. Kun ga shi ma down trend ne, gashi nan, high, lower high, lower low, lower high. Zan yi selling. Kun ga sai na ɗan ɗauki a wannan ɗina kenan, take profit ɗina. So wannan shine bayanin. Sannan misali bari in ƙara dubawa ko zan ƙara samun wani. Bari in koma daily. Wannan san GBP yana misali. Yawwa, gashi nan, gashi nan. Wannan shi ma misali, bari in gani. Gashi nan, kun gani, kasuwa a nan tana down trend, tana moving down. Kun gani? So don haka kowa na kasuwa siyarwa yake. Kun gani? Kowa a kasuwar siyarwa yake. Kun gani? Kun gani? So don haka kasuwar down take. So zan zo kawai na sa na zana trend line ɗina. Sai na zo sai na zana trend line ɗina. Gani? Sai na zo na zana down trend. Zan zana down trend. So kun ga yanzu ina da first, ina da second touch, ina da first touch, ina da second touch. So in dai na zo na tarar da kasuwa a nan, misali na zo na tarar da kasuwa ta taɓa wannan, ta dawo ta ƙara yin wannan touch, so kawai zan yi selling ne, sell. Zan yi selling, zan bari ta dawo, ba zan fita ba. Misali zan fita a nan, ba zan ƙara shiga ba har sai ta ƙara taɓa layi na, zan ƙara sell. Mun gane? Second sell. Kun gani? Kun ga kenan nayi selling so wajen uku nayi wannan. Su kuma breakout traders za su shiga a nan lokacin da aka yi breaking. Breakout traders kenan, wanda duk wanda yake son wannan strategy shi ma, ko kuma in nazo bayani akan strategy, insha Allah duk zan mana bayani. Sannan trend line ba wai lalle lalle sai ka gan shi a matsa ba. Trend line kala kala ne, akwai wanda yake budewa, akwai wanda yake matsewa, wanda kowanne in mun zo training ko kuma waɗanda muke tare da su sun riga sun sani. Wannan ma trend line ne, kun gani, high ga low. An gane ai? Wannan equal, wannan shine lower high ɗinka, lower low ɗinka. Idan ta dawo a nan zaka shiga kai selling. Kun ga kenan an samu kuɗi a nan gurin. Mun gane? Mun gane ai? Wannan shi wani abu daban muke kiransa, wani abu daban muke kiransa. Mun gane ai? To don haka kar ku zama confused insha Allah. Sannan wannan shi ma a trend line ne, duk kowanne da bayani. Down trend muke bayani akai. So amma dai kawai abin da nake so mu sani shine lokacin da kasuwa take wannan tafiyar, to down take yi.
Tana down, kun ganta kenan, tana moving down. So selling ake yi, ba wai buying ake ba. Ana yin selling ne a wannan kasuwar, mun gane ai. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allahu a bidiyo na gaba, wanda gashi nan shine ci gaban wannan bidiyo, shi kuma za mu bayani akan ranging market, ranging, lokacin da kasuwa take tafiya ranging, an gane ai, ranging market. So yanzu mun gama bayani akan me? Mun yi uptrend a baya, mun yi downtrend. Gashi nan wannan downtrend ne, example ne. So da Allah ina so kowa ya je ya dan gwada waɗannan abubuwan, ya dan fitar. In dai downtrend, zaka zana layin ka a sama, sannan ya kasance kana da first, kana da second touch, kuma ya kasance an riga an wuce waɗannan abubuwan. Wannan shine abin da nake so a yi. Ba za ka shiga kasuwan nan ba ba tare da ilimi ba. Kuma still akwai physical training yana nan, insha Allah ina mana kokari wanda zan zo na gayyaci mutane. Sannan irin wannan trend din shi ma, kowane trend line akwai yanayin yanda ake trading ɗinsa a kasuwa. Ba wai haka haka kawai ake yi ba. Kasuwar forex akwai kuɗi sosai da sosai. Sannan a in ka tsaya ka kula da abin da yake faruwa, shine zaka samu abin da ake samu. Za mu zo mu bayani akan reversal formation, irin nan gurin reversal pattern, candlestick pattern da ragowar abubuwa. So wannan shine a bayanin da nake so na mana, kada bidiyon ya tsayi. Bidiyo na gaba shine zan mana bayani insha Allah akan me? Akan ranging. Shine kuma na gaya mana kasuwar misali za ta zo tana tafiya akan support and resistance, an gane? Support and resistance shine wannan saba, wannan R, wannan S. Shine bidiyon mu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.